Ƙawata, wai me yake damun ki ne?
Fi da kenan. Abdul fa yau kwana 3 bai zo. Idan na kira lambar shi sai a ce min aka shi.
Shine dan tsabar rashin sanin ciwon kai kike mishi kuka?
Haka ma za ki ce.
Idan ba rashin sanin ciwon kai ba, wane ne zai yi wa namijin bariki kuka? Mai yiwuwa ma yana can tare da wata sun kwana, kina nan kina wahalar da kanki.
Haka ne magana. Amma ki yi tunani, ni fa ba ni da wani saurayi in ban da shi, da shi na saba. Ke bari in gaya miki, wani namiji bai taɓa nema na ba, in je ba Abdul ba. Ko da kika ganni a bariki, shi ya kawo ni.
Taɓijan. Lalle iska na wahalar da mai kayan kara. Ki gaggawar canza shawara ko ki ƙare a wulaƙanci. Kin gani gidan wasa na nufa, in za ki shirya mu tafi.
Ba zan je ba, dawo lafiya.
Ba za ki ba? To kin ga tafiya.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan aro.
Na ki raina hankali. Mene ba ne miki? Kuma kina kuma motsa sai na sumar da ke. Mene e ba ne miki?
Kai Abdul. Kai Abdul, lafiya?
Mandiya e babu ruwanki, kin gane dole sai na ragargaje yarinyar nan, maza take bi.
Wa ya gaya maka tana bin maza?
A ni kuwa ji ne a raina.
Da matan banza ake tarawa, sama ta kas.
Ya za a yi komai nake miki zo ki riƙa bin maza.
Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas.
Mene ba ne miki? Kake ƙara
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha? Me zan gani?
Man ɗantani, wannan yarinyar ce e maza take bi.
Wanda ya ba da mutuwa ne ko?
Ba mutu ba.
An suma?
Ana dai kusa ga suma.
Man ɗantani, wannan yarinyar.
Ba kai na tambaya ba. Ba kai na tambaya ba.
A ai mata ce.
Manda ya ke na tambaya me ya faru?
Haka kawai ɗan tani ji ne tana ta rusa ihu a cikin gidan nan sai ka ce ana yanka ta. Shi Abdul ne ya zo yana ta dukan ta. Sai rubuta ta yake ta yi a nan gurin.
To amma dai kai dai kuwa kayi asarar nan. Saura can. Saboda baka da mutunci yarinyar nan ba ta kula kowa a cikin gidan nan. Ko me za a yi ko me za a bata ba ta kula kowa sai kai ta riga ta sallama maka kanta. Eh? Sai abin da Allah yi. Shi ne ka zo kai kuma ba abin da za ka saka mata da shi sai dai ka jibge ta ka karya ta. Bari in gaya maka nan da shekaran jiya da jiya kuɗi aka kawo zugudun har 20,000 akan wannan yarinyar ta ce ba za ta bi kowa ba. Ƙarshe ta mana asara, ta yi wa kanta asara. Ƙarshe ma ta yarinyar nan kwanan ta uku bata ganka ba, ta shiga zilluminka, ta shiga mararinka, shine za ka kashe ta. To wallahi ba a nan gidan ba. Wallahi ba a nan gidan za a yi kisan kai ba, bari in gaya ma.
Man ɗantani, ni ina bin matan ne shekara guda nake biyan kuɗin ɗakin nan, ka taɓa rage min ko da 1000 guda ce? Kyankyan nake miƙa ma kuɗaɗen ka. A zo a ce ni ba na bin mata, ita ta riƙa bin maza.
Saboda kana ba mu kuɗi shi yasa za ka yi kisan kai a nan gidan?
A
Saboda kuɗin ka? To bari in gaya maka nan gidan ba gidan tsoho ba ne ba kuma gidan tsohuwa ba ne, bari in gaya ma. Nan gidan da kake ganin sa kafatalin nan gidan. Gidan nan gwamnati ta san da shi. Local government ta san da shi. Bari in gaya maka duk shekara za a zo a karɓi rabano, gwamnati za mu bata nata, local government ta karɓa, sannan shugaban 'yan sanda shi ma na ƙaramar hukuma ya zo ya karɓa, na ƙasa shi ma a dunkule masa, mai unguwa cikin nan unguwa shi ma yana karɓar jangalinsa, sannan muna ba da rabano. Don haka ba wanda ya isa ya shigo gidan nan in nuna mun fitsara man biya.
to kai ma
Ba mutunci na sani ba.
Gaskiya ka dai sanar da shi dan Abdul ba mutunci ne da shi.
ba ina biyan haraji ba, ko 1000 an taɓa bi na ne da kake kawo misali da jiya ai dan kana kokora ta ne kai ma shi isa.
Shi yasa za ka kashe mutum. Shi yasa za ka kashe mutum saboda kana biya na kuɗi.
A a Kai, dalla kuwari.
Ko? Taso, tashe ta.
Munafukai sai ku ta kallon mutane.
Tashe ta.
Ke mandiya, ban mun abata mu daidaita.
Mandiya, tashe ta. Mandiya, juya min ita ki nan lalibe jikinta, ba inda ya mata lahani.
Ga gidan da
Ba inda ya nakasa mata.
Ci taɓa mata.
Kai!
Aiko ya ji mata ci.
Eh?
bariki babu kulawa.
Ta ji munafuka.
Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Fita.
Sama ta
Fita daga nan.
Ba ku ware ba.
Fita daga cikin nan gidan. Fita.
sama ta kas.
Wannan gidan.
Ke baby da mu daidaita.
Ka fita, na ce ma ka fita.
Sama ta kas. Ido yakan karawa.
Ke kuna ina? Ku zo nan. Ku zo nan.
Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas.
Zo nan ke.
Waɗansu kawalci ke kullawa.
Zo nan.
Sama ta kas. Ku duba
Kamata ce yanzu a ce kuna gidan miji.
sama ta kas.
Ba kwa jin tausayin kanku. Wallahi ba kwa tausayin kanku. Gaddawa kaitesi ta kilanku. Baba ki ta sha wahalar ɗawainiyar ki biki mata wahala ba. Baban ki biki kai mai niƙa ba. Kina nan ƙato gardi bana gagge ya gama dako ya zo ya miki dukan tsiya akan ₦100. To wallahi tallahi ba abin da imin zafi. Ko mun farin da zaki min ba shine a gabana ba, ni kuɗi na zo nema ba na ban kuɗi na na jiya. Nawa nake bin ke?
500.
Ke nawa nake bin ki? Me kan kadangare? Fita ki ba mu guri. Allah ya shirye ku.
Ga gidan holewa.
Fita ki ban waje. Fitsararriya. Ko an gaya miki kula ki zan.
Sama ta kas. Gida na bariki kulawa.
Neman kuɗi nake, kar ki zo ki mun fari.
Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa.
Nan ma ba su ba da kuɗi jiya ba, shi ne ta samu kuɗi.
Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Kuɗi! Kuɗin nan!
Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Kuɗin nan!
Sama ta kas.
Da wannan ai ƴan rigima ne.
Kwana anai ba
Nan ma kuɗi!
sama ta kas. Wance da wani suke kullawa.
Ke? Ba.
Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.